Assalamu alaikum masu sauraro, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai suna Kunnen Kanawa. Tashar ku mai albarka, tashar da ke kawo muku labarai da nishaɗi da kuma abubuwa daban-daban a nahiyar Afirka da sauran ƙasashen duniya da kuma rahotanni akan abubuwan da suka shafi rayuwa na yau da kullum. A yau zan kawo muku cikakken tarihin yaƙin basasar Siriya, haka zalika zan kuma kawo muku cikakken tarihin Bashar al-Assad. Bashar al-Assad, haifaffen 11 ga watan Satumba shekarar 1965, ɗan siyasa ne a Siriya. An haife shi kuma ya girma a Damascus. Bashar ya kammala karatun likitanci na Jami'ar Damascus a shekara ta 1988 kuma ya fara aiki a matsayin likita a sojojin Siriya. Shekaru 4 bayan haka ya halarci karatun digiri na biyu a asibitin ido na Weston da ke London, wanda ya ƙware a fannin ilimin ido. A cikin shekara ta 1994, bayan da ɗan uwansa Bashar ya mutu a wani hatsarin mota, an sake kiran Bashar zuwa Siriya don ya karɓi aikin Basil a matsayin magaji. Ya shiga makarantar horas da sojoji, inda ya jagoranci mamayar da Siriya ta yi wa Lebanon a shekara ta 1998. A ranar 17 ga watan Yuli shekarar 2000, Bashar al-Assad ya zama shugaban ƙasa, ya gaji mahaifinsa Hafiz wanda ya rasu a ranar 10 ga watan Yuli shekarar 2000. Wani jerin hare-hare a cikin shekarar 2001 ya kawo ƙarshen barazanar Damascus. Gwamnatin Assad wani mulkin kama karya ne na son kai wanda ke mulkin Siriya a matsayin 'yan sanda na kama karya. Mulkin Bashar al-Assad ya kasance yana da alaƙa da take haƙƙin ɗan adam da kuma danniya mai yawa, yayin da gwamnatin Assad ke bayyana kanta a matsayin wacce ba ruwanta da addini. Masana kimiyya daban-daban da masu lura da harkokin siyasa na ganin cewa gwamnatinsa na amfani da rikicin addini a ƙasar. Shekaru 10 na farko a kan mulkin an yi fama da matsanancin kisa, kashe-kashe da nuna wariya ga tsirarun ƙabilu da kuma sa ido sosai daga 'yan sandan Siriya. Amurka da Tarayyar Turai da kuma mafi yawan ƙasashen Larabawa sun yi kira ga al-Assad ya yi murabus daga shugabancin ƙasar a shekarar ta 2011 bayan da ya ba da umarnin murƙushe masu zanga-zangar juyin juya halin Larabawa a lokacin juyin juya halin Siriya wanda ya kai ga yaƙin basasar Siriya. Mahaifin Assad, Hafiz al-Assad, ya mulki ƙasar na tsawon kusan shekara 30. Bashar al-Assad, wanda aka haifa a shekarar 1965, ɗa ne ga Hafiz al-Assad. Haihuwarsa ya zo a daidai wani lokaci mai muhimmanci ga yaƙin Larabawa, lokacin da kishin yankin ke ƙaruwa tsakanin al'umma, lamarin da ya mamaye harkokin siyasa a ƙasashe daban-daban yankin, ciki har da Siriya. A wannan lokacin jam'iyyar Ba'ath ta ƙwace iko daga hannun 'yan haɗin gwiwa na Masar da Siriya, wanda bata daɗe a kan mulkin ba, inda jam'iyyar ta riƙa yaɗa manufar kishin Larabawa. Kamar da dama cikin ƙasashen Larabawa a wancan lokacin, ita ma Siriya ba ta bin tsarin dimokuraɗiyya kuma ba ta yin zaɓuka bisa tsarin na jam'iyyu masu yawa. Assad da iyalansa sun fito ne daga ƙabilar Alawite, waɗanda suka kasance na baya-baya a Siriya, waɗanda ƙangin tattalin arziki ya tursasawa da dama daga cikinsu 'yan ƙabilar shiga aikin soja a ƙasar. Hafiz al-Assad ya daɗe a matsayin ɗaya daga cikin fitattun sojoji waɗanda Hafiz al-Assad ya daɗe a matsayin ɗaya daga cikin fitattun sojoji waɗanda ke goyon bayan jam'iyyar Ba'ath, inda a shekara ta 1966 aka naɗa shi ministan tsaro. Daga baya Hafiz al-Assad ya samu zama shugaban ƙasa a shekarar 1971, matsayin da ya riƙe har zuwa mutuwarsa a shekarar 2000. Wannan daɗewa da yi kan mulkin babban lamari ne a ƙasar ta Siriya, wanda ta fuskanci juyin mulki da dama tun bayan samun 'yancin kai. Yayin mulkin na kama karya ya murƙushe 'yan adawa tare da yin adawa da duk wani zaɓe bisa tsarin demokuraɗiyya. Tun farko Bashar ya ɗauki wata turba ce ta daban, ba siyasa ba, ba kuma aikin soja ba. Ya yanke shawarar karantar aikin likita bayan ya kammala karatunsa a jami'ar Damascus a shekarar 1992.
Domin ƙwarewa a ɓangaren ido a asibitin Western Eye Hospital da ke London. Hafiz al-Assad ya rasu ne a shekarar 2000, inda nan take aka naɗa Bashar mai shekara 34 a duniya a matsayin sabon shugaban ƙasa bayan an sauya kundin tsarin mulkin ƙasar ta hanyar rage mafi ƙarancin shekarun zama shugaban ƙasa daga shekara 40. Bashar ya sha rantsuwar kama aiki a shekarar ta 2000 tare da kawo sabon tsarin tafiyar da mulki. Ya ce za a yi aikin gwamnati a bayyane, ya kuma kawo batun dimokuraɗiyya da ci gaban ƙasa da kuma zamanantarwa, sannan ya ce za a yi adalci. Watanni kaɗan bayan zama shugaban ƙasa, Bashar ya auri matarsa Asma, sun kuma haifi yara uku: Hafiz, Za'in da Karim. Da farko alƙawuran Bashar a kan sauya tsarin siyasa da inganta 'yancin kafafen yaɗa labarai ya haifar da kyakkyawar fata tsakanin al'umma. Tsarin shugabancin da kuma kasancewar matarsa Asma, wanda ta yi karatu a ƙasashen Turai, ya zama tamkar wani sabon tsarin rayuwa ne aka shiga a ƙasar. A shekarar farko an samu 'yancin yin muhawara kan al'amuran ƙasan wanda aka yi wa taken farfaɗowar Damascus. A shekarar farko an samu 'yancin yin muhawara kan al'amuran ƙasan wanda ake yi wa taken farfaɗowar Damascus to amma ya zuwa shekarar 2001 sai jami'an tsaron suka koma halayyarsu ta kama 'yan adawa masu sukar gwamnati. Yayin da Bashar ya fito da wasu tsare-tsaren tattalin arziki waɗanda suka bunƙasa ɓangaren masu zuba jari masu zaman kansu, wannan ya taimaka wajen ɗaukaka kasuwancin ɗan uwansa Makhlouf. Ya zamo hamshaƙin attajirin ɗan kasuwa wanda masu suka suka yi zargin an taimaka masa ta fannin da ƙarfin mulki. Kisan tsohon shugaban Lebanon Rafik Hariri ya sanya Bashar al-Assad cikin matsi. Yaƙin Iraq na shekarar 2003 ya haifar da taɓarɓarewar dangantaka tsakanin Bashar al-Assad da gwamnatocin Yamma. Shugaban na Siriya ya ji tsoron cewa Amurka za ta faɗa Siriya ne idan ta gama da Iraki. A nata ɓangaren, Amurka ta zargi Siriya da ƙyale 'yan tawaye masu adawa da mamayen da take yi a Iraki na safarar makamai zuwa cikin Iraƙin. A shekarar 2004 Amurka ta kakkaɓa wa Siriya takunkumi bisa kafa hujja da dalilai da dama baya ga abubuwan da suka shafi yaƙin Iraki, har ma da kasancewar Siriya a Lebanon. A watan Fabrairun shekarar 2005 aka kashe tsohon Firaministan Lebanon Rafik Hariri, wanda ɗaya ne daga cikin manyan masu sukar kasancewar Siriya a Lebanon. Nan take aka zargi Siriya da hannu a lamarin. Sai dai duk da hakan Assad da ƙungiyar Hezbollah sun ci gaba da musanta haki, duk da kuwa da cewa wata kotun duniya ta kama wani ɗan Hezbollah da hannu a kisan cikin shekarar. Boren ƙasashen Larabawa ya isa Siriya ne a shekarar 2011. A farkon shekaru 10 na mulkin Bashar al-Assad, dangantakar Siriya da Iran ya ƙara ƙarfi, haka nan ma dangantakar ta da Qatar, Turkiyya. Daga baya dangantakar ta yi tsami. Alaƙarsa da Saudiyya kuma ta riƙa rawa, duk da cewa daga farko Saudiyya ta baiwa al-Assad ɗin goyon baya. Za a iya cewa ya bi sahun mahaifinsa a ɓangaren hulɗa da ƙasashen waje yin taka-tsantsan da kuma kaucewa fito-na-fito. Sai dai ana cikin haka ne wani mai sayar da kayan Sai dai ana cikin haka ne wani mai sayar da kayan Sai dai ana cikin haka ne wani mai sayar da kayan marmari a Tunisia, Mohamed Bouazizi, ya banka wa kansa wuta bayan wata jami'ar 'yan sanda ta koɗa masa mari. Wannan bore ya karaɗe ƙasashen Larabawa kamar Masar, Libya, Yemen, Bahrain, ya ƙarasa Siriya. Cikin watanni kaɗan boren ya ƙazance zuwa fito-na-fito tsakanin dakarun gwamnatin da ɓangaren adawa waɗanda su ma suka ɗauki makamai a faɗin ƙasar. Sa hannun ƙasashen ƙetare da ayyukan ƙungiyoyin jihadi, an tagayyara matan biranen Siriya da dama a yaƙin basasar ƙasar da aka kwashe sama da shekara 10 ana tafkawa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi ƙiyasin cewa mutanen da ke rasa ransu sun tashi daga gwammai zuwa ɗaruruwa zuwa dubunnai sa'ilin da aka fara samun tsoma hannun ƙasashen ƙetare a lamarin. Rasha da Iran da wasu ƙungiyoyi da Iran ke tallafa mawa sun riƙa taimakawa da dakarun gwamnati da ke ƙarƙashin Shugaba Assad, yayin da Turkiyya da wasu ƙasashen yankin Gulf suka riƙa taimakawa 'yan tawayen, duk da cewa boren ya fara ne a matsayin na adawa da.
Gwamnatin Assad da kuma kiranye-kiranyen tabbatar da dimokuraɗiyya da 'yancin ɗan adam da ba jimawa ya rikide zuwa na ƙabilanci, inda wasu 'yan adawan suka zargi gwamnatin da nuna cewa ta fi son 'yan ƙabilar Alawite a kan 'yan Sunni, waɗanda su ne masu rinjaye a ƙasar. Nan da nan abubuwa suka sauya, rarrabuwar kai ta faɗaɗa, ƙungiyar 'yan bindigan suka riƙa goyon bayan Sunni tare da sukar Alawite, yayin da ƙungiyar 'yan Shi'a 'yan bindiga waɗanda ke biyayya ga Iran, waɗanda ke ƙarƙashin jagorancin Hezbollah, suka ƙara zuwa cikin Siriya domin taimakawa gwamnatin Assad a rikicin. Ganin haka ne ƙungiyar ISIS, wanda ke ayyukanta a Iraki mai maƙwabtaka, ta yi amfani da damar wajen kafa sansani a Siriya, inda ta ayyana iko da wani yanki na Siriya tare da ayyana birnin Raqqa a matsayin babban birninta. A watan Agus ɗin shekarar 2013, wani harin sinadari mai guba ya kashe ɗaruruwan mutane a gabashin Ghouta, wani yanki da ke ƙarƙashin jagorancin 'yan adawa a kusa da birnin Damascus. Ƙasashen Yamma da 'yan adawa sun ɗora alhakin hakan kan gwamnatin Assad. Ya zuwa shekarar 2015, gwamnatin Shugaba Assad ta kusa durƙushewa bayan ta rasa iko da yankuna da dama na ƙasar. To amma agajin soja daga Rasha ya sauya lamuran, inda Assad ya sake ƙwace wasu yankunan. Tsakanin shekarar 2018, yarjejeniyar da aka cimma a ciki da waje yankin ya kai wa dakarun gwamnatin nasarar iko da yankuna da dama na ƙasar. Wannan ya sake ƙarfafa gwamnatin Assad, sannan ta ba shi damar komawa cikin fagen dimokuraɗiyya na yankin. Kwatsam a watan Oktoban shekarar 2023, Hamas ta kai wani harin ban mamaki kan Isra'ila, lamarin da ya haifar da ɓarkewar yaƙi a Gaza da illarsa ya ƙara zuwa cikin Lebanon kuma ya shafi ƙungiyar Hezbollah mai alaƙa da Assad. Rikicin ya yi wa Hezbollah gagarumar illa, ciki har da kisan shugabanta Hassan Nasrallah. A daidai ranar da aka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Lebanon, 'yan tawayen Siriya ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar Hayat Tahrir al-Sham suka ƙaddamar da wani hari mai ban mamaki, inda nan take suka ƙwace iko da Aleppo, birni na biyu mafi girma a Siriya. Ƙungiyar ta ci gaba da mamaya cikin sauri tamkar wutar daji, inda ta karɓe iko da birnin Hama da ma wasu da dama, yayin da manyan ƙawayensa suka gaza kai masa ɗauki. Kawo ƙarshen labaran. Idan wannan karan shine karon ku na farko da ka fara kallon channel ɗinmu, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun bidiyon mu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karan shine farkon zuwan kwanan channel ɗin, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa. Ni Usman Ɗahiru nake cewa mu huta lafiya.